Bismillahir Rahmanir Rahim. Ƙanwar matata, kashi na 39. Tsabar zuciyar Hajiya ta kasa ɗaukar abin da ta ji a bakin Aina'u, faɗuwa ƙasa ta yi a sume. Khalil kuma ya yi kan Aina'u da dukan fitar rai, sai Abdulhakim ya rasa wa zai riƙe a cikinsu. Daga ƙarshe dai ya ba wa Hajiya taimakon gaggawa ta hanyar fitar da ita daga ɗakin, ya yayyafa mata ruwa. Sai ta farfaɗo tukun ya koma ɗakin ya riƙe Khalil da ke neman kashe Aina'u. Baka da hankali ne Khalil? Me yasa zaka kashe gawar da ba taka ba? Ai wannan yarinyar bata buƙatar komai na hukunci daga gare mu. Hukuncin da Allah ya mata ma tun a nan duniyar ya ishe ta. Ka bar ni na kashe ta don girman Allah ya Abdulhakim. Faɗin Khalil yana kuka sosai. Wallahi ba zan bari ka rage mata nauyi ba. Ɗan yatsar ka ɗaya ba zan bari ya kuma taɓa ta ba. Ya faɗi tare da kama hannunsa ya fito da shi daga ɗakin, sannan ya jawo karyayen ƙofar ya rufe. Ƙasa suka sauka inda Hajiya take kuka sosai. Idanunta sun kaɗa sun yi jajir tuno autarta Nafisa. Kallon Khalil Hajiya tayi tare da faɗin, kaga sakamakon rashin ji ko Khalil? Da ace baka ɗaura wa yarinyar mutane ciki ba, yaushe har wannan bala'in zai shigo cikin gidanmu? Ka kwaso mana dangin matsafa, dangin masifa da bala'i cikin gidanmu muna zaune lafiya. Me za a yi da irin wannan tsinannen zuri'a? Wallahi haɗa zuri'a da irin yaran nan masifa ce babba a rayuwa. Ina jin da ma ban haife ka ba Khalil, da duk haka bai faru ba. Sanadinka rayuwa da dama sun salwanta. ‘Yata autata Nafisa ta kashe min ita, ta kashe ‘yarta wacce idan ina ganin ta zan ji sanyi, ta kashe mijin, ta kashe kowa. Allah ya isa tsakanina da wannan ‘yar iskar yarinyar. Ibrahim, aurenka da Saratu bai amfane mu da komai ba sai bala'i da masifa, kuma ka rubuta ka ajiye. Idan har ni ce na yi naƙuda sannan na tsuguna na haife ka, ban amince maka ka dawo da Saratu cikin gidan nan ba. ‘Ya'ya kuma a dawo da su zan riƙe. Hajiya na gama faɗin hakan ta miƙe ta fita tana sharar hawaye. Khalil kuwa mutuwar tsaye wajen yana jin wani irin matsanancin bugun zuciya. Kamar za ta faso ƙirjinsa ta fito. Abdulhakim kallonsa yayi tare da ɗaga hannunsa yana shafa ƙirjinsa alamar he should calm down, sannan ya fita ya bi bayan Hajiya. Anty Maryam ƙarasowa tayi kusa da Khalil tare da faɗin, Khalil, ka kwantar da hankalinka. Insha Allah Hajiya za ta sauko. Maganar laifi kuma ba laifin Sara ba ne. Sara ma bata da laifi akan abin da Aina'u ta aikata. Ita kanta Saran ai Aina'un ta cutar da ita. Don wannan tsutsotsin da suka riƙa fita mai wari daga gabanta ai babbar cuta ce. Insha Allah Hajiya za ta sauko. Don tabbas babu laifin Sara a cikin abin da Aina'u ta aikata. Kuma wallahi ko da ba Sara ka aura ba, Aina'u sai ta shigo cikin gidan nan ta wata hanyar daban ta cutar da mu, don haka rubutacce ne a cikin ƙaddarar mu. Kuma mu ma duk muna da namu laifin na sake da muka yi da Allah muka kama jin daɗin duniya. Mun manta da azkar da karatun Alƙur'ani wanda Alhaji ya gina a cikin gidan nan. Mun ɗauka kawai salloli 5 da azumin watan Ramadan ɗin da muka riƙa kawai su ne dolen mu. Wannan izina ce a gare mu mu dukan mu. Amma tabbas Sara bata da laifin komai. Kuma ina ji a jikina za ta sauko nan kusa. Yanzu dai shawarar da zan baka ita ce, tunda har Hajiya ta yi fushi haka har ta furta waɗannan kalamai, ka ƙyale ta na wasu lokaci. Kar ka kuskura ka tunkare ta da maganar, ka bari har ta huce tukunna. Gyaɗa kai Khalil yayi tare da faɗin, shikenan, nagode Anty Maryam. Yana faɗin hakan ya fita ya bar ɗakin. Side ɗin Hajiya ya koma ya nufi ainihin ɗakinsa da ke sashen. Buɗe ƙofar ya shiga ɗakin nan kamar yadda yake. Bayi ya nufa ya dinga cuɗa kansa kamar zai yage fatar jikinsa saboda tunawa da yayi ya haɗa jiki da Aina'u. Ya jima kamin ya fito daga wanka, wajen miro ya nufa yana ƙarewa kansa kallo ganin yadda ya koma kamar mahaukaci. Gashin kansa yayi buzu-buzu babu gyara. Hawaye zafafa ya ji suna biyo ƙirjinsa sakamakon tuno duk abubuwan da yayi wa Sara. Hajiya, ki taimake ni kar ki raba ni da ƴar uwar ƴaƴata. Ya faɗi yana mai zama akan kujerar da ke gaban miro ɗin tare da ɗaura kai akan drawer. Ya jima a haka kamin ya tashi ya saka kaya don komai bai shafa ba ya fita. Fitowa ya daga ɗakin, kaciɓis suka yi da Laure a ƙofar ɗakinsa. Kanta a ƙasa don kuka take yi ta ce, Ya Khalif, ka je in ji Hajiya. Ba tare da ya ce komai ba ya kitta ta ya wuce. Ɗakin Hajiyan ya nufa, sai da ya ƙwanƙwasa sannan ya shiga ciki. Zaune ya same ta tana waya kamar za ta taune harshe don masifa.
To shikenan, sai ka zo goben, don wasu abubuwan ma ba za su faɗu ba har sai ka iso. Ku taho kai da Aisha. Faɗin Hajiya. Tunda ta ce ku taho kai da Aisha, Khalil ya fahimci da ya Abdallah take waya. Ajiyar wayar ta yi tare da kallonsa ta ce, Khalilullah, ka dai ji abin da na faɗa maka ko? To yanzu abin da nake so da kai, ka yi maza ka tashi ka tafi gidan su yarinyar nan, ka taho min da jikokina. Sannan ka tabbatar kamun ka dawo cikin gidan nan ka tsinke igiyar da ke tsakaninka da ita. Sannan gobe insha Allah idan marmari daga nesa ya iso ya ga wannan la'ananniyar yarinyar da ta tarwatsa min gida, zaka nemo a kori kura a kwashe ta a kai ta gidan iyayenta. Can su san yadda za su yi da ita. Mu ba za mu yafe mata ba, amma kuma ba za mu yi mata komai ba, domin Allah ya riga ya soma nuna mata iyakarta tun a gidan duniya. Sauran kuma sai mun je can. Don haka ka tashi maza ka bar gidan nan, kai abin da na umarce ka da kai. Ta ƙarasa magana tana mai nuna masa hanya. Ya kwashi kusan mintuna 2 jikinsa na rawa kamin ya miƙe ya fita daga ɗakin. Kai tsaye parking lot ya nufa, ya buɗe mota ya shiga, ya yi reverse ya bar gidan. A hanya babu abin da yake sai goge zufa, kuma lokaci guda gabansa na wani irin bugawa da ƙarfin tsiya. Kuma hakan na ƙara faruwa ne idan ya ƙara kusanta gidan su Sara. A ƙofar gidan yayi fakin sannan ya fito daga cikin motar. Glasses ɗin nasa ya fiddo ya saka saboda yadda idanunsa suka yi jazir. Kallon layin ya riƙa yi domin tunda ya saya musu gidan da zai iya ƙirga zuwansa unguwar. Gaban gate ɗin gidan ya tsaya tare da kai hannu ya ƙwanƙwasa gidan sau uku. Jin alamar ana cire jamlock sai ya ɗan matsa baya kaɗan yana jira a buɗe ƙofar. Ya sakar da murmushi tare da faɗin, "A Khalil, kai ne a gidan namu yau? Wallahi yanzu muka gama magana da mama Lami, kasancewar malamarsu ta hana su kiran sunanta kai tsaye. Ta ce musu hakan rashin tarbiyya ne da nuna rashin ɗa'a ga mahaifiya." Faɗin Na'ima wacce gaba ɗaya ta rame kamar ba Na'ima 'yar gayu ba. Murmushi kawai ya iya yi mata. "Shigo mana, ka tsaya a tsaye," ta faɗi tare da matsa masa. Shigowa yana mai ƙara gyara zaman glasses ɗin fuskarsa. A tsakar gida ya taras da Lami da sauran 'ya'yanta. Sai dai ya ji gidan tsit ba kamar yadda ya saba jin hayaniyar yaransu ba a duk sanda ya leƙo. Kasancewar yana zuwa musu da abin motsa baki, suna jin muryarsa ko da ba su tsakar gidan suke fitowa da gudu su yi masa oyoyo. Har ƙasa Khalil ya tsuguna tare da faɗin, "Mama, ina wuni, na same ku lafiya?" Sai da Lami ta ƙura masa idanu na kusan tsayin mintuna kamun ta ce, "Lafiya Khalil, shin ka yi dogon jinya ne? Amma Saratu bata kyauta ba da bata zo ta faɗa mana ba. Ashe shi yasa kenan ba mu ganta wajen zaman makoki ba." Faɗin Lami cikin jimami. Gaban Khalil ne ya bugu da wani irin ƙarfi jin abin da Lami ta ce, amma kuma sai ya saurin kawar da hakan cikin ransa tare da faɗa, "Mama, wane ne ya mutu har aka yi zaman makoki ba mu sani ba?" Nuna su Na'ima ta tare da faɗin, "Gaba ɗaya 'ya'yansu ne suka mutu sakamakon saran maciji." Na'ima har idonta sun cicciko da hawaye sakamakon tado mata da tabon da Lami ta yi. Khalil kuma sai yanzu ya tuna abin da Aina'u ta ce lokacin da take confessing cewar ta tura maciji ya sari duka 'ya'yan wannan gida ta bawa bokanta jininsu. "Wannan yarinya tsinanniya ce ta ƙarshe," faɗin Khalil cikin zuciya. Shiru yayi na wasu lokaci kamun ya ce, "Mama, idan babu damuwa ina son magana da dukanku don Allah. Amma kamun nan bari na duba Baba tukun." Jinjina kai Lami ta yi yayin da shi kuma ya miƙe ya nufi ɗakin Baba wanda har yau yana nan kwance kamar gawa. Sallama yayi da saka hannu ya cire takalmin ƙafarsa sau ciki sannan ya shiga. Baba na nan kwance a kan gado, sai dai cikin tsafta yake don ba ƙaramin ƙoƙari su Na'ima suke yi ba wajen kula da tsaftar, kasancewar a nan yake bawali da bahaya. Har gaban gadon Khalil ya ja kujera tare da zama sannan ya kamo hannun Baba da ke bacci tare da soma faɗin, "Baba, ka yi haƙuri, duk na san cewar kalmar ciwo za ta ƙara maka a cikin zuciya. Tabbas ko da ban san ainihin ciwon da kake ji ba matsayinka na uba, amma zan iya ɗan kwatanta ko da kaɗan ne. Ka yi haƙuri shine kawai abin da zan iya ce maka. Sannan insha Allah Baba ba zan taɓa bari rayuwar Sara da na sauran 'ya'yanka ya taɓarɓare ba kamar na Aina'u. Na yi maka wannan alƙawarin. Zan tsaya tsayin daka a kansu. Ni ba sirikinka ba ne kawai, ni ɗa ne a wajenka kuma yayyan su Na'ima. Kai kuma Baba, insha Allah za ka warke kuma ka ci gaba da harkokinka kamar da. Ka yi haƙuri Baba." Abin da ya matuƙar bawa Khalil mamaki jin Baba ya damƙi hannunsa ya riƙe gamgam, kuma a lokaci guda hawaye na zirarowa daga kurmin idanunsa har suna shiga kunnensa.
Khalil ɗaura ɗayan hannunsa yayi akan na baban tare da riƙe hannun da ƙarfi, yana kallon fuskan baban da ke a rufe kuma yana zubar da hawaye. Kayi haƙuri baba, insha Allah zaka samu cikakken lafiya. Baba magana yake so yayi amma babu damar hakan. A zuciyarsa kuwa cewa yake, dan girman Allah Ibrahim, kar ka nema min lafiya, ka bar ni a haka, ni fata na ɗaya in koma ga Allah cikin gaggawa tare da imani. Dan baƙin cikin da ke cikin zuciyata ni kaɗai na san shi. Dan Allah Khalil, ka bar ni a haka. Da ƙyar Khalil ya iya zame hannun baba a cikin nashi, sannan ya fita daga ɗakin. Dama kuma Na'ima na jiransa domin ta yi masa jagora zuwa falon Lami. Yana fitowa ta yi gaba, shi kuma ya bi ta a baya har cikin ɗakin Lami. Bai zauna a kan kujera ba, a ƙasa ya zauna tare da zare glasses ɗin da ke maƙale a idonsa. Ya ajiye a gefe yana kallon mutane da ke cikin ɗakin cikin dabara. Amma har ya gama kallon su bai hango fuskan annurin zuciyar tasa ba a cikin su. Kai a sunkuye ya kuma gaida Lami a karo na biyu tare da yi mata ta'aziyyar jikokinta 'yan gaba da Fatiha. Sannan ya ɗaura da faɗin, haƙiƙa na taho muku da labari mai girgizarwa da tashin hankali gami da baƙin ciki. Yana kaiwa nan ya ɗan dakata na wasu daƙiƙu yayin da Na'ima ta shiga nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kasancewar malamarsu ta faɗa musu duk ɗayansu da ya faɗa cikin wata masifa to ya karanta. Lami kuwa da ƙarfi ta faɗi, Yesu Almasihu mai ceto, ka kawo ɗauki da sassauci, ka sanyaya zuciyarmu da ruwa mai tsarki. Khalil kuwa bayan dogon ajiyar zuciya sai ya soma ba su labari tiryan-tiryan, bai rage komai ba a cikin abubuwan da Aina'u ta aikata ba, har kwanciyar aure da ta yi da yayi da ita sai da ya faɗa musu kashe-kashen da ta yi har zuwa koren da ta saka yayi wa Sara da kuma halin da Aina'un take ciki yanzu na girban abubuwan da ta shuka. Kif Lami ta faɗo daga kan kujera ta sume yayin da su Na'ima suka fashe da kuka jikinsu na rawa jin abin da Aina'un ta aikata, daga ciki har da kwanciyar aure da ta yi da mahaifinsu. Hassana ce ta yi kan Lami tare da yayyafa mata ruwa ta farfaɗo. Wani irin kuka Lami ta fashe da shi tare da faɗin. Tare da fara karanto addu'o'inta wanda ta saba. Khalil duƙar da kai kawai yana jiran a ce masa ga inda matarsa take. Na'ima da su Hassana kuwa kamar zuciyarsu zai fito saboda irin kukan da suke yi. Mama, dan girman Allah Aina'u ƴarki ce? Anya kuwa ba canji aka yi miki a asibiti ba? Ina ganin ba babanmu ba ne ya haifi Aina'u. Dan halak ɗan halak ba zai taɓa yin tarayya da mahaifinsa ba. Faɗin Na'ima. Sai da Lami ta face majina sannan ta ce, na rantse da girman mai ceto, ni da mahaifinku Nuhu muka haifi Aina'u. Aina'u ‘yata ce kuma ‘yar Nuhu ce. Ni ina ganin bakin da mahaifiyata Pastor Emanuela ta yi min ne yake bina. Don ta taɓa tsine min lokacin da zan auri mahaifinku Nuhu. To ni babban tashin hankali na shine, kai Khalil ka ce ka kori Sara, to tun yaushe? Don Sara dai bata zo gidan nan ba. Da sauri Khalil ya ɗago tare da faɗin, what? Bata zo nan gidan ba? To ina za ta je da ya wuce nan ɗin? Duk a gigice yayi maganar kuma ya miƙe tsaye. Gaskiya Saratu bata zo gidan nan ba. Lami ta kuma faɗi tare da kallon su Na'ima da ke kuka ta ce, ko kun ganta? Girgiza kai suka yi dukkansu. Khalil ya ce, wallahi yau kimanin kwanaki 17 kenan da barinta gidana. To idan bata zo nan ba ina za ta kenan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare min matata da 'ya'yana a duk inda suke. Lami hannu ta ɗauka ta ɗora a kai tare da soma kwararo ihu har da kwance zani tana faɗuwa ƙasa tare da faɗin, ‘yata kina ina, kina ina, ina kika je kika ɓuya? Khalilullah fita yayi da sauri tare da barin gidan hankalinsa a bugun tashe. Buɗe mota yayi ya shiga ya ɗora kansa akan steering yana tunanin hanyar da zai fara neman Sara. Ƙwanƙwasa masa glass ya ji ana yi. A hankali ya ɗago tare da sauke glass ɗin motar kasancewar tinted ce. Muniba, ya kira sunanta da mamaki don rabon da ya saka ta a idanunsa tun lokacin da ta kawo musu ziyara. Lokacin Sara na fama da cutar tsutsotsi. Dan shi bai ma san tafiyar ta ba, kuma tun daga ranar bai kuma samun labarin ta ba. Buɗe mata murfin mota ya tare da faɗin, na ji daɗin ganin ki, shigo ciki please. Girgiza kai tayi tare da faɗin, kai haƙuri, ba zan iya shigowa ba. Domin a yanzu haka maganar da nake faɗa maka, idan babana ya samu labarin, to tabbas zan fuskanci mummunar hukunci mai tsanani dan ya haramta min nufa inda kuke ko yin magana da ɗayan ku.
Ka ga wancan makarantar? A can nake koyarwa. Fitowa ta kenan na ganka ka fito daga gidan nan, shine nace bari na ƙaraso mu gaisa. Shiru yayi na wasu 'yan daƙiƙu sannan ya ce, me yake faruwa ne Muniba? Dafa glass ɗin motar tayi tana faɗin, abin da ya wuce ya wuce, amma dai bari na tsungulo maka kaɗan daga halin da na shiga sanadin zuwa na gidanka wancan ranar. Bayan na ga halin da ƙawata take ciki, sai na tashi da sauri domin zuwa wajen iyayena su taimaka mata da magungunan karya sammu da kuma addu'o'in da za ta riƙa yi ya zama makaminta, don it is obvious matarka sammu ne a jikinta. To ina fitowa kawai na ji an taɓa ni ta baya. Juyo da zan yi sai muka yi idanu huɗu da ƙanwar matarka. Sai ta daki goshina tare da cewa in kalli gabas in yi tafiya kar in kuma dawowa gida. To tun daga wannan lokacin ban kuma sanin inda kaina yake ba, sai tafiya kawai nake yi. Amma kasancewar iyayena ma'abota ambaton Allah ne, haka ni ma kuma na tashi da wannan ɗabi'a, shi yasa Allah ya sauƙaƙa min wahala. Ban jima ina garira ba aka gano inda nake na dawo gida. Sai dai na sha jinya mai tsayi kamun na samu kaina. Bayan na dawo cikin hayyacina ne na shaida wa iyayena abin da ya faru. To daga nan ne suka yi min iyaka da ku. Sannan suka ce in dai addu'a ce a duk inda aka yi ta to cikin ƙarƙashin ƙasa ne za ta karɓu, in dai an yi ta cikin yaƙini. Saboda haka za su riƙa bin ku da addu'a daga nan inda suke, ba sai na kuma takawa inda kuke ba. Sannan babana ya saka min doka mai tsauri akan kar in kuskura ko hanyar gidanku na ƙara bi ta wajen. Shiru Khalil yayi yana mamakin irin mugun hali da rashin imanin Aina'u. Allah ya saka maki Muniba. Mu ma Aina'u ta yi mana muguwar cutarwa da tafi wanda ta yi maki. Sai dai kawai Allah ya yi mana sakayya. Rausayar da kai Muniba ta yi tare da faɗin amin. A gaida Sara, sai an jima. Tana gama faɗin hakan ta ɗaga masa hannu sannan ta wuce. Ɗaga gilas ɗin sama ya tare da kunna motar ya bar wajen. A kan hanya sai tsake-tsake yake a inda zai fara neman Sara. Ƙaran jin saƙo ya ji ya shigo wayarsa, kamar ba zai duba ba sai kuma ya miƙa hannu ya ɗauko wayar da ke kan seat ɗin gefensa.